Littafin Ni da Antina kashi na 9. Wallahi abin da kake min nan, kai ka san cewa ba ka kyauta min ko? Ta ya za a ce ka dinga min abubuwa wanda kai ma ka san kaina ba zai ɗauka ba? Ni fa kwanya na fa ƙarami ne, amma yanayin abubuwan da kake min nan, wallahi kai ka shina cewa ba ɗauka zan yi ba. Shi kenan na ji zan rage. Ina ce da zarar na rage shi kenan magana ya ƙare. Eh, shi kenan magana ya ƙare. A hankali ya jawo ta, ya ajiye ta, yana ƙare ma suran jikinta kallo. Yunusa ya ce, wato fa kin san wani abu ne Hajiya ta? Ta ce a'a sai ka faɗa. Wato ni kaina fa na san cewa idan da a ce ban same ki a rayuwata ba, to fa ina gaskiya ba ƙaramin asara zan yi ba. Ta yi dariyansu irin na manya ta ce, ai ba kai ne mai faɗan haka ba. Ni nan ni ne mai faɗan haka saboda na ji ka dukkan yadda nake buƙatar in ji ɗa namiji. Na ji ka sosai yadda ya kamata. Kawai yanzu abin da ya rage kawai shine in ji ka akan mara na, kana cika min ƙasa na da wutsiyarka. Iya abin da nake da buƙata kenan. Amma tun ɗazun dai na kalla kamar baka kamo wannan hanyar ba. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Dan Allah please and please masoya taskar Ɗan Bello TV, ko in ce taskar Arewa, ko in ce taskar Audio Novel, dan Allah a taimaka a dinga mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa. Haka ne sa da zarar na ɗora sabo za ku gan shi ya faɗo cikin wayanku kalan. A hankali yake ƙare masurar jikinta kallo, sai wani wasa yake da hannunsa a kan cinyoyin hannunta, yana ɗan shashafa, yana ɗan rirriƙewa. Ita kuma Hajiya Kairat tana jin daɗi sosai matuƙa gaya inda yake mata abubuwa sosai wanda dukkan abin da yake mata yana mata shine akan daidai inda dole ne ta ji shi a cikin ƙwaƙwalwarta. Dole ta ji duk abin da yake mata yana kan tsari kuma yana kan abin da take da buƙata. Ta ce wallahi kai ba, kai me? Lean down yayi tana zaune akan kujera mai biyu, yana wasa da yatsun ƙafafuwanta. A hankali yake mata ɗan lanƙwasa da ɗan lanƙwasa mata yatsa. In ya lanƙwasa ta ce wayyo Allah, wayyo wallahi da zafi fa. Ya ce na shina. Kawai dai ina miki abun da ke ma za ki ware ne ki zama ke ma kina da ƙarfi. Ta ce ai na san duk ƙarfi na ba zan iya yin faɗa da ɗa namiji ba saboda namiji ya riga ya wuce ma mace. Namiji uba ne a wajen mace. Allah sarki. To amma kin san da haka shine bakya bani girma na? Ina baka mana. Kai ne kawai kake son girman da yawa kuma iya girman da Allah ya ce in baka ai na baka. Hajjaji kenan. To shi kenan. Tun da ki bani girma na, ina da buƙata ki bani kanki ma. Kaina kuma me ya rage? Kaina ba abin da ya rage ai. A'a, ni yanzu ina buƙatan ƙarin wutsiya ne. Ina buƙata in ji wutsiyarka a ƙasa na yana ɗan min yawo hakan nan. Abin da nake buƙata kenan. Ke kam bakya gajiya ne? Kai ma baka gajiya ne? Ai na san kana da buƙata amma kana mini feeling. Me amfanin yi min feeling akan abin da kake so? Soka hannunsa yayi ta bayanta. Wannan ɗan kwaroron bayanta nan haka yake yawo da hannunsa a wajen ɗin. Tana wani ƙandarewa, tana wani shishiɗewa, tana ji idanuwanta suna kallon sama. Har da wani ɓoye wannan baƙin idon take tana fito da iya farin kawai saboda yadda yake ta wasa da ilahirin hannunsa a bayanta. Kan gadon bayanta haka ya dinga yawo da hannayensa yana shafawa. Bayanta laushi yake da shi tamkar garin rogo. A hankali ya zo setin kunnenta da hannunsa yana mata jakulkuli. Ji ta yi ta sa ihu ne ko ta sa dariya ne yadda yake mata wasa da ilahirin dukkan suran jikinta. Ita dai ta rasa mata ina za ta fara bashi martanin abin da yake mata. A hankali bakinta yana rawa ta yi wani ajiyan zuciya ta ce, don Allah Yunusa, wallahi in ka ci gaba da min abin da kake min nan, wallahi zan iya suma, zan iya mutuwa. Don Allah kai min a hankali. Ajiyan zuciya shi ma ya sauke ya ce, ai daman so nake ki ji ni har cikin birnin ranki. Idan baki ji ni ba, ya za a yi in gane cewa ina tare da wacce nake so? Shi Allah sarki, wannan kenan. Gefen Ashiru kuwa bayan ya tashi daga kan gadon ɗin, a hankali ya ƙara tada hali bebinsa ya ce, ya dai ‘yan mata na, me yake faruwa ne? Ta ce wallahi ai na san cewa kai ma ka shina cewa ka zalunce ni. Abun da ka min sai dai kawai in ce maka Allah ya isa. Allah ya isa kuma kar ki manta fa kuɗi na baki ba wai kyauta kika min ba. Sannan kuɗi na da kika ci nawa kika ci ya kai miliyan 10 da wani abu. Dan kin bani kanki so ɗaya na sha romonki shine kawai zaki abun nan.
Wallahi ni kam ma ba ma wani gajiya na yi ba. Kawai dai na kalla yanayin ki shiyasa kawai na ɗaga ki. Ta ce, to yanzu me kake nufi? Ina nufin yanzu tun da kin warke ya kamata ki ɗan ƙara bani ko da a ce na washe gamo ne ai. Me a ciki? Ni gaskiya in dai zaka min irin abin da ka yi min nan, gaskiya ba zan iya ƙara baka kaina ba. Ka san ka ga abin da ka min kuwa, ci ka mini fa irin ci ɗin Allah tsine uwar mai ƙaryan nan irin shi ka yi mini. Yadda kake wasa a kan gatona kake sukuwa. Haba don Allah, sai ka ce wanda ka samu wata mara galihu. Shikenan, shikenan, na ji, zan gyara. Ina ce yanzu in na gyara da za ki bani. To wataƙila ka bani kwana 2 na yi shawari. Na gani zan baka ne ko ba zan baka ba. Haba don Allah sweet baby na. In kika ce ba za ki bani kanki ba ai kin gama da ni ai. Don Allah ki bani kanki, kar ki mini haka don Allah. Wallahi ina yin ki sosai matuƙa gaya, kar ki min haka. To irin wannan salon magiyan fa, salon yaudara. Ni na san cewa da zaran ka samu abin da kake so haka za ka watsar da ni a kwandon shara. Allah, Allah sarki namiji kam. Meye ne yake yi? Meye namiji ya iya idan ban da yaudara? Ai wallahi na san abin da kake faɗa. Dukan shi kawai iya bakinka ne bai je har cikin zuciyanka ba. Saboda na san cewa muddin ka samu inda kake so a jikina, shikenan na riga da na zama banza. Wannan magana da kike yi fa kawai kina faɗa ne kawai saboda son ranki. Amma ni na san abin da nake ji a kanki. Hawowa gadon yayi, ya zo setin bakinta, ya haɗe bakinsu waje ɗaya yana kissing nata. A hankali yake ƙara shan bakinta. Haka yake zuƙo harshenta a cikin bakinsa. Yana wani zuƙa yana jin daɗi. Shi ma tura mata nata harshen yake yi a cikin bakinta. Ita ma haka ta biye masa saboda tana da buƙatan irin wannan shan bakin ɗin. Ko ba komai Hali Baby ta yi qualifying a wajen shan baki. Shi ya sa ita ma ta yi maza-maza ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ta ci gaba da mayar mishi da martanin shan bakin da yake yi mata. Ƙara dagewa yayi yana ƙara sha mata baki. Ya ce, wow, ina son irin haka. Ai na fi so duk abin da na kawo ki nuna min cewa ke ma kin iya shi. Amma ya za a yi a ce kana neman mace a ce bata iya style ba? To wallahi ku dai sai a hankali. Idan mace ta muku style irin wanda kuke da buƙata, ku ce mata ai daman karuwa ce rijiyar maza. Kuma bayan ba wai lallai sai mace ta yi mu'amala ba ne da namiji za ta iya style. Ga nan fim kala kala ana nuna shi, gashi nan a wayanka zaka sa data kawai ka kalla abin da kake so ka kalla. In maganan kwanciya ne wajen sex mutum zai gani zai koya. In maganan shan baki ne mutum zai gani zai koya. In maganan romantic ne mutum zai gani zai koya. To amma meye ne gaba ɗaya ku dai? Wallahi namiji sai a hankali. Ni kin ji na faɗa haka ne? Ai ban faɗa haka ba. Ku dai kawai dai tsarguwa dai saboda an san cewa babu gaskiya. Wallahi ni gaskiya na, ai bari in gaya maka har da na sayarwa in kana so zan sayar maka ke ɗin ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Ƙara jawo ta yayi sosai yana riƙe da ita a kan ƙirjinsa. Dama already ƙirjinsa a buɗe yake. Iya singlet ne kawai a ƙirjinsa. Sai wani ɗan wandonsa boxer shi kaɗai ne a jikinta, a jikin shi. Ita kuma dama Hali Baby babu komai a jikinta. Iya blanket ne kaɗai da ta kulle jikinta da shi zuwa kan nononta. Daman kanta a waje yake. Sannan gashin kanta dama ɗauri ne kawai kuma ta cire ɗaurin ɗin ya wani zubewa a kanta. Wannan bargon nata ya yaye mata shi. Haba me zai gani? Ai ya kalla santala santalan halittun ɗuwaiwayenta da suke rawa suke kaɗawa tamkar dama ta san abin da take yi take kaɗa su. Amma ba haka ba ne saboda girmansu ne kawai da suke da shi ya sa suke kaɗawa. Kamo su yayi ya matse ta ce, wayyo, ah, wayyo Allah na, aish, wayyo, kai, wayyo Allah, wayyo, wayyo Allah na. Wallahi za ka kashe ni. Irin wannan romantic haka da irin wasa da ɗuwawu hakan nan. Ai wallahi za ka sa in shiɗe maka a nan kuma wallahi in na shiɗe maka na riga da na rataya a wuyanka. A'a, yi haƙuri don Allah kar ma ki fara saboda ai ni bana so a ce kin shiɗe ni ko kuma kin rataya a kaina. Saboda haka ki yi haƙuri. Kana tsoro kenan. Ba dole in ji tsoron hukuma ba. Ai hukuma abun tsoro ne. Ƙara jawo ta yayi da ya kalla babu komai a jikinta. Ai ƙara wani zaƙuwa yayi. Hajiyarsa sai wani zullo take saboda ta samu abun da take da buƙata.
Jawo ta yayi ya ɗan ƙara ware ta, ya hau kanta ya mata rumfa. Tana ganin inda ya mata rumfa, ta wani ajiyar zuciya ta ce, "Kai, wannan fa kar fa tarihi fa ta maimaita kanta fa." Haka take ayyanawa a zuciyarta. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Umar kuwa da antinsa, bugun duniyar nan ta yi ya tsaya amma bai tsaya ba. Haka ya zame kasuwa don ci gaba da harkar shi na kasuwanci. Haka ko aka yi, kasuwa ta yi nasara sosai saboda an ba su kasuwanci sosai wanda za su dinga raba wa mutane kaya a faɗin jihar da suke. Ƙwarai kuwa, an gaskiya kasuwa ta yi nasara domin an samu kuɗi sosai, an samu riba. Da aƙalla a ƙasar iya gefen Umar ya samu kuɗi sama da miliyan 800 abunsa, abin da ya samu kenan a hannunsa. Gaskiya kasuwa ta yi nasara sosai, babu laifi. Wannan kenan. Gefen antinsa kuwa tana gida, abun duniya gaba ɗaya idan ya yi dubu to ya taru ya yi mata yawa. Ta rasa abun yi, sai wani zaɓule-zaɓule take yi, ta rasa ma menene za ta yi. Wanda wani dabara ne ya zo mata, ta ce, "Yauwa, me zai hana in je gidan Magajiya kawai? Abun da zan yi kenan." Waya ta ɗauka. Waya ta ɗauka za ta kira Magajiya. Aiko sai ta ga wani namba da ta taɓa saving nashi a wayanta. Tana ɗagawa ko, tana bugawa ko ya shiga. Bugu ɗaya biyu aka ɗaga. "Hello, don Allah ban gane wa ke magana ba." Shi kuma ta ɗayan gefen ɗin, "Wa ke magana?" "Suleiman ne yake magana." "Suleiman, Suleiman, Suleiman. Eh to gaskiya ban gane wani Suleiman ba. Eh to ke ɗin wace ce?" "Sunana Hajiya Biba." "Hajiya Biba, Hajiya. Ah, Hajiya Biba antin Umar?" "Eh ƙwarai ni ce." "Allah sarki, kana nan a gari?" "Wallahi Hajiya ina nan. Kwana biyu ina ka shiga ne?" "Wallahi Hajiya ina nan, kin san abubuwan ne sai a hankali." Ikon Allah. "Yanzu kana ina ne?" "So, wallahi Hajiya yanzu dai ina nan dai a unguwa ina zaune." "Kana unguwa kana zaune? Me sana'anka?" "Eh to gaskiya Hajiya har yanzu dai sana'an dai babu shi. Kawai dai an yi karatu, an yi sabis, an zo gida an zauna. Amma sana'a dai gaskiya sai a hankali." "To Allah sarki. To yanzu ina son ganinka." "Hajiya ni ɗin ko?" "Eh ƙwarai ina son ganinka." "To Hajiya kina ina yanzu haka?" "Ina gidana dai inda ka shina, amma idan ka zo ka tsaya a waje kaman ta baya hakan nan, sai ka kira mini, sai ka kira layina ko zan zo in same ka." "To shikenan Hajiya, babu damuwa." Kanshi tsaye Suleiman ya kashe waya. Yana kashe waya ya ce, "Allah ya sa matan nan aiki za ta bani." Yana murna yana farin ciki. Wannan kenan. Gefen Umar kuwa bayan ya gama sayayyansa da ɗan kayan maƙulashe, ɗan kaza, boga, yoga, yogurt, abubuwan neman rayuwa. Bayan ya gama ya saya abunsa, ya shiga motarsa, babu inda ya zame sai gida. Yana zuwa gida ya zo ya parking na mota. Dama already lokacin sallan isha ya yi. Faɗawa toilet kawai ya yi sakar ma kanshi wanka. Bayan ya gama wanka kenan ya fito ya sa ɗan ƙaramin wando da kuma jallabiyansa. Yana sawa ya fita ya je sallan isha ya dawo. Yana dawowa ya zo ya shigo da kayayyakin da ya saya, ya kai wa antinsa nata ya ajiye. Shi ma ɗauki nasa zai kai ɗaki. Ta ce, "Ha, ina zuwa ne wai ni kan na kalle ka wani kala hakan nan?" "Eh wallahi ba komai, kawai dai ina so in ɗan fita ne." "Kana so kuma ka fita?" "Eh wallahi." "Me ke faruwa?" "Eh ina so in ɗan fita ne kawai." "Ina za ka je in ka fita?" "Ha, ni ba ƙaramin yaro ba kina tambaya na ina zan je? Ai wannan tambayan sai dai ƙaramin yaro." Ta ce, "Ni don Allah ka gaya min da ina za ka je." "Shikenan, ina so zan je nan ne." "Ka yi sallah ne?" "Eh na yi sallah mana, yanzu kenan nake so na fita." "Don Allah in ka fita za ka jima?" To maybe gaskiya zan iya jimawa. Dan yanzu kin ƙarfe 8:10 ko? To ina ga zuwa ƙarfe 11 zan iya dawowa. Don Allah ka dawo da wuri. "Insha Allahu zan dawo 11, ba zan wuce 11 ba." Wannan kenan. Haka suka rabu ya wuce abunsa ya fita. Babu inda ya zame sai gidan casunsu saboda wani gida ne suka kama wanda suke kawo yaran mata kala-kala, arna da musulmai, wanda suke samu suke ɗan taskalewa da kuma kiristoci. A nan ne suke holewa. Abokai ne su su huɗu kowanne. Dukansu su huɗun ɗin Kowanne akwai kuɗi a hannunsa, shi yasa suke sheƙe ayansu a wannan gidan ɗin. Suna cin karensu ne babu babbaka, yadda suke da buƙata haka za su yi. Sannan su kuma duk mace, duk kyanki, duk mutuncinki, muddin za ki karɓi kuɗi, to ba abun da ba za su yi miki ba. Sannan kuma ke ma sai kin ba su gadonki, sun hau sun yi wasan kura da shi, sun mule sun mula miki wutsiyarsu a ƙasanki ya shiga. Kin yi ihu sosai, kin shiɗe har ma ki saba ki zo da kanki ke nema kina so a baki kayan aiki, a baki wutsiya yadda ya kamata. Wannan kenan. Bayan ya wuce wannan gidan ne, ita kuma gefen antinsa ta kira Suleiman a waya. Tana kiransa kuwa ya ce mata, "Eh Hajiya, yanzu haka already ina dai bayan gidan naku inda kika ce na tsaya." Ok, to shikenan, babu damuwa, yanzu ina nan zuwa. Zuwa ɗaki ta ta ɗauko liƙaf ta saka a idanuwanta, tana sawa ta fito abunta sumi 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 ta wuce. Tana wucewa bata zame ko ina ba sai bayan gidansu kamar yadda ta kwatanta ma Suleiman. Tana zuwa ko ta yi hugging nasa, ta rungume sa gamgam, ta ce, "Haba Suleiman, na yi missing naka sosai da yawa wallahi, ina ka shiga ne ina ta neman ka. Haba don Allah, ba faɗa me ya kawo gaba?" Ajiyan zuciya ya sauke saboda shi damuwarsa kawai shine ta sake shi, kada wani ma ya kalle su, saboda shi fuskan shi a buɗe yake, ita kuma ta riga ta saka liƙaf. A hankali Suleiman ya ce, "Hajiya, da kin sake ni saboda kada mutane su kalle mu." Ta ce, "Haba, a nan innan wa zai kalle mu? Kuma fa yanzu fa dare ne fa, wa zai kalle mu?" Ƙara jawo shi ta yi ta riƙe shi gamgam. Shi ma ko da ya kalla fa ba ta da niyyar sake shi, shi ma martani ya mayar mata. Ƙara sa hannun shi a kan ɗuwawunta ya ɗan mara ya ce, "Wannan ƙaton ɗuwawun haka." Ya riƙe ya matse ya manna ta da zalmalolonsa. Already dama wutsiyarsa tana tashe ta tsaya gallin gal tana jiran abinci. Aiko yana manna ta da gabansa ta ji wutsiyarsa ya tokare ta, ta ce, "Wayyo Allahna, wayyo, ka ji kayan aiki ko? Ka ji ɗan baiwa? Wallahi irinka nake da buƙata, irinka nake so, irin wannan kayan aiki haka ai ba a magana, ba a cewa komai. Yanzu kai akwai wannan kayan aikin ɗin shine gaba ɗaya aka share ni, ba a kula da ni. Gaskiya ni wallahi tallahi an shiga rayuwata tuntuni, tun yaushe nake neman ka amma gaba ɗaya ban same ka ba." Kar ki damu Hajiya, yanzu kam ba gashi Allah ya haɗa mu ba. Haka ta zura hannunta a cikin wandonsa tana wasa da zalmalolonsa, ko in ce wutsiyarsa, tana shafawa har ta dawo da hannunta kan tubul ɗinsa. A hankali Suleiman ya wani ajiyar zuciya ya ce, "Wayyo Allahna, za ta kashe ni. Ah, wayyo Allahna. Wayyo Allah, Hajiya, Hajiya za ki kashe ni, Hajiya Biba za ki kashe ni. Dama har yanzu sunana baka manta shi a bakinka ba, ina ko zan manta, ai ko na manta Hajiya Biba, irin wannan ƙoraman daɗin kin nan dole in tuno da shi, ai ba zai yiwu ace na manta da sunanki haka kawai ba." Ta ce, "Gaskiya ne, ka yi ƙoƙari sosai matuƙa yadda ya kamata. Kai gaskiya sara maka. Wayyo Allah Hajiya. Wayyo Allah." Haka suke ta wasa da ilahirin jikin junansu. Ai tsayuwa masu kalla ba zai yiwu ba. Kuma tsabar jarabansu da zalamansu sun kasa haƙura su je gida. A jikin bango a wajen ɗin suka mannu da juna, suka manne da kangon nan, suke ta aika wa junansu saƙonni. A hankali Suleiman ya tura hannunsa a ƙasanta, wato kan ɗan dabino da ke nan ƙasa wajen gindinta kenan. A nan ya tura hannunsa yana ƙwaƙulewa, ta ce, "Wayyo Allah, wayyo zai kashe ni, wayyo Allah na, Allah sarki." Duka duka ne ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode. Sannan kuma please and please, masoya Taskar Audio Novels, don Allah a taimaka da mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta haka zai sa da zarar mutum ya ɗora sabo, za ku gan shi ya faɗo wayanku kalan. Sannan kuma akwai magani na mata wanda muke sayarwa, ga mai buƙata sai ya magana. Maganin dai kala uku ne. Akwai maganin baya, ko in ce maganin ɗuwawu. Idan ɗuwawunki baya rawa, akwai maganin da kina sha kina aiki da shi. Ɗuwawunki zai na rawa yadda ya kamata, kina kaɗa mai gidanki, kina tafiya da imaninsa da kuma duka sha'awarsa. Sannan akwai maganin nono. In nononki ya zube, shi ma akwai maganin da za a baki kina sha, nononki zai dinga tsayawa ko da yaushe. Za ki haifi yara ɗaya, biyu, sama da biyar ma nononki yana tsaye bai kwanta ba. Me ya kawo haka Hajiya ta? Gyara ne kawai ya kawo haka. Sannan kuma akwai magani wanda muke bayarwa, wato maganin sanyi kenan wanda yake kashe sanyi.
Za ki ji idan mijinki ya zo saduwa da ke, za ki ji baki da ni'ima. Duka, duka illan sanyi ne. Amma muddin kika sayi magani kina amfani da shi, za ki yi ruwa kuma za ki yi daɗi. Mijinki zai dinga cewa wance kaza kaza, 'yar albarka.